Ƙasar Benin ta shiga cikin matsanancin bincike a dangane da gano su wane ne waɗanda suke ƙulla mata zagon ƙasa, har ta kai ta kawo ga ake yunƙurin yi wa gwamnatin juyin mulki. Lalle babu shakka a wannan lokaci suna matuƙar so su gan cewa sun kama wane ne yake da hannu a dangane da irin harin da aka kai wa shugaban ƙasar Benin ɗin. Bi ma'ana dai wajen ganin cewa za a yi masa juyin mulki. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu ne da kullum ku fara biyo mu da comment da liking, sannan ku danna mana subscribers, ku danna mana ƙararrawar sanarwa. MDTV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakikanin gaskiya, a yanzu haka dai ita kanta ƙasar ta Benin ta shiga cikin bincike wajen ganin cewa su wane ne waɗanda suka taimaka wajen ganin cewa an yi yunƙurin kifar da gwamnatin shi kansa a shugaban ƙasar Benin ɗin, wajen ganin cewa an kafa wata sabuwar gwamnatin wacce take ta mulkin soji, wanda suka ce hakika samsam ba sa goyon hakan. Haka zalika ba za su bar maganar juyin mulki ta faru a cikin ƙasar ta Benin ba, wanda yanzu haka waɗansu mutanen suke zargin shugaban ƙasar a shi kansa na Rasha, wanda suke ganin cewa yana da hannu a dangane da wannan yunkurin juyin mulki, duba da yanayin yadda ya kasance shi yana goyon bayan ƙasashe irin su Nijar ne da kuma irin su ƙasashen Burkina Faso da kuma ƙasashe irin su Mali, wanda kuma yake zargin ita kanta ƙasar Benin ɗin da cewa tana da hannu a dukkanin irin abin da ake aikatawa a dangane da ta'addancin wanda ya shafi waɗannan ƙasashe, wanda shi ma shi yasa ya hana ta zaman lafiya ya bullo mata ta bayan gida. To masu sauraron mu na yau da kullum dai wannan shine irin ƙudurin da yake a cikin zukatan kansu al'ummar Benin, da kuma bayyana wannan shugaban ƙasa a matsayin wanda yake mai laifi, wanda suke zargin sa a dangane da kawo masu tsaiko da hargitsi a cikin ƙasar tasu, duk da cewa ga ƙasarsa can, wanda suke ganin cewa zai iya kawo masu tsaiko ne ba don komai ba sai don yanayin yadda baya son ƙasar, wanda kuma suka tabbatar da cewa Nijar ta daɗe tana zargin ƙasar tasu. Kan haka komai zai iya faruwa a dangane da zargin da Nijar take masu, wanda kuma Mali ma ta zo tana zargin su, wanda Burkina Faso ma ta zo tana zargin su. Kuma don ya taimaka wa nan ƙasashe ba irin matakin da ba zai iya ɗauka ba wajen ganin cewa ya cece su daga faɗawa halaka, yasa zai haifar wa da ƙasar Benin ɗin ita kanta juyin mulki. Lalle babu shakka a yanzu da aka kifar da wannan juyin mulki na yunkurin juyin mulki da aka yi a cikin ƙasar ta Benin ya yi matuƙar yi wa mutane daɗi. Sai dai kuma mu fatan mu Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo mana ɗauki, ya kuma kawo wa ƙasar Benin ɗin ɗauki a kowane lokaci. Masu sauraron mu yau da kullum, duka duka wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. MDTV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.